Ga Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, shi ma ya shiga matsala, ya ɗau matsala ya mika Allah ita. Yana cikin ya aka ji wurga shi fanada fi zulmati, kamar yadda Allah wa zannu idh dhahaba ghadiba. Ga Annabi Yunus alaihi salatu wassalam lokacin da ya tafi yana mai fushi, yana mai damuwa, fa zanna Allah na qadir alaihi, yana zaton ba za mu kuntata masa ba. Fanada fi zulmati, sai aka je aka wurga shi cikin dufai. Shi ikira iroki Allah, iga Allah, ya fawwala wa Allah, ya koma ga Allah a cikin dufai, ga duhun ruwa, ga duhun dare, ga duhun cikin kifi. Yace Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Abin da ya ce kenan, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Yana faɗa Allah aka. Sai Allah ya ce me? Fastajabna lahu wa najaynahu min al-gham. Allah ce shikenan, yana faɗin haka sai muka tsere da shi daga wannan bakin cikin, aka fitar da shi. Allah ce ba dan yayi haka ba, ba dan yayi haka falora annahu kan min musabbihin lalabisa fi batnihi ila yawm yub'athun. Ba dan yayi wannan addu'ar ba ya koma ga Allah, ya fake ga Allah. Allah ce da mun bashi a cikin kifin na har zuwa ranar alkiyama. Amma yana faɗin haka Allah ce sai muka tsere da shi daga wannan bakin cikin. Wa kazalika nunjil mu'minin, al'umma musulmi. Allah da rahama sai ya ce wa kazalika nunjil mu'minin, ba shi kadai maza biyu haka ba. Duk wani imani, ko da mu a yau muka yi haka da imani irin na matsayin mu, Allah zai tsere da mu, zai fitar da mu daga wannan hali. Ba an ce sai annaba kai ba, kakka ce wannan ka ce sai annaba, to Allah yanzu ya baka amsa. Yace wa kazalika najzil mu'minin, haka muke wa duk wani mu'mini. Sai dai za a yi maka ne kai na matsayin imanin ka, ba za a yi maka na matsayin irin na Annabi Yunus ba. Kai ka san annabi ne, ya sha kwanda da baka isa ka kai ta ba.